Shaida. Dan haka yanzu na zo ka sani, ka zama shaida. Na ce to ai baki sani ba, saki ɗaya baya nuna cewa babu wata dama. Don haka a shari'ance in kika fita daga gidan nan kin yi saɓan Allah, in ya fidda ke shi ma ya saɓa ma Allah. Saboda haka koma gidan ki je ki zamna, ki yi idda ki a can, asirin ki rufe, hankalin ki kwanci. Wallahi bayan kwana biyu sai ga wasiƙa, wallahi ya ce ya maida ni. Na ce to kin gani. Amma da kina gidanku yanzu sai an je wani yayanki ya ce mu zai ma wulaƙanci, tafi ba za, wallahi ba za ka ganta ba, kayi kaɗan. So yanzu magana ta yi nauyi, sai an ba ka kawo haƙuri, sai an ba yaya haƙuri, sai an je wajen ya gwalgwal ita ma ta yadda, sai an tafi ƙarshe su duk su rikita abu, kuma ku tsakaninku kun shirya. Me yasa? Saboda an saba ma Allah, dole kuma a gamu da matsala. Don haka ba a koran mace daga ɗakin ta yayin da aka ce saki ya afku, ita ma ba ta hushi ta tafi. Allah har cewa ya la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Ba ku sani ba, me yiwa hushin ya kwaranye, me yiwa abin da kake zargin gaskiya tabbata gare ka ba haka ba ne, me yiwa kila abin da take kallo, ta buɗe waya ne sai ta ga wata binta, sai take so ta ji bintan nan wace shegiya ce. Ƙarshe sai ya bayyana binta tsohuwa ce, uwar wasu marayu, kana taimaka mata don kada ya zan ka tashi ka aika wani bai kai ba, sai ka nemi wayar binta saboda wani lokaci in ka aiko ta san cewa taimakon nan ya zo, ka tabbatar daga gare ka, shi yasa ka sa sunan binta. Sai ya bayyana gare ta, sai aka fara, mai gida wallahi ban san haka ba ne, duk tashin hankalin nan ai na ɗauka wata za ka ƙaro shi, ba haka ba ne, kin gani. So ƙarshe shi ne la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Kuma hushin nan ma da ya jawo aka yi bala'i, aka yi gobara, aka turnike hayaƙi, zai lafa ya wuce, kaga kuma an canza. To shi ya sanya nan gurin Imam al-Hassan ya ce talaqu sunna ay yutalliqaha wahidatan, kuma Tehran min ghairi jima, wa huwa bil khiyar, a nan yana da zaɓi, ma bainahu wa baina an tahida thalatha hiyat, tsakanin sakin zuwa ta haila uku. In ya ce ya maida ta a sakin a hailar farko, ko shaidu ba sai ya sa ba, ko iyayenta ba su sani ba, ko kowa bai sani, kai malamai ma suka ce ko shigowa ya da 'yan leda ya ce yau fa ke ce da girki, shikenan magana ta ƙare. Dan ba zai ce yi man girki ba, ba matar shi ba. To a irin wannan aka ce ita ma ta dinga sheƙa kwalliya la'alla ya sako, domin akwai wanda ya irin wannan, na gaya maki billahi lazi kan in dawo kasuwa ki kwashe kayanki. Ita kuma da ta san raunin shi sai ta caɓa ado, ta buga turare, ta karya ɗan kwali, ta yi wani irin abin ga wani wrong parking haka gefe. Yana shigowa ya ce kai wallahi da ban faɗa ba ma da dai ba za a yi abin nan ba. Ta ce ai ko yanzu sai a canza. Ya ce to shi kenan abu ya wuce. So kaga duk a gida ana da wannan damar, amma in aka kore ta waje to yanzu abu ya yi tsami, kai cikin matsala, kana ta bin bango kamar ƙadangare, kana neman a ba da haƙuri. Ita ma tana ta cewa ni fa miji bai shigo ba har yanzu, ana jira sai ya zo, tana ni fa in ba zai zo ba zan koma ɗakina. Duk kuma wannan don ba ku kai zuciya nesa ba, shi yasa shari'a ta ce wannan. To nan ya ce yana da zaɓi daga nan zuwa ta yi jini uku. Jini uku da ake lissafi, ku yi haƙuri, ba wata uku ba ne. Akwai matar da sai ta wuce wata take jini, har ma akwai wadda ake ganin tana iya share watanni ba ta yi jini ba. To komin watannin da za ta kwashe har yanzu tana da wannan sai ta yi jini uku. Shine salasata ƙuru da Allah ya bayyana a ƙur'ani, ƙuri'i uku. A kafin wannan jini na uku, in maku wata tambaya bonus, idan da zai mutu za ta mashi takaba? Za ta ci gado? To kun ga ya bayyana maku kenan matar shi ce.
Shi yasa koran matarka daga gidanka bai dace ba, saboda tana cikin tsarkin farko, tana iddar ka sake ta sai ka rasu, to yanzu tana cikin masu yi maka takaba, kuma da ita za a raba gado. Wani zai ce sakin ta yayi fa, eh, duk da ka sake ta. Abinda zai nuna ma matarka ce. Malam mai muktasar yake cewa da matanka huɗu sai kai ma ɗaya irin wannan saki ɗaya, tana nan gidanka tana idda, sai ka ga wata a gidan Malam Tanko, sai kake ganin magana za ta yi daidai. A nan a doka ta shari'a ba za a auro waccan ba sai wannan ta gama idda. Me yasa? A wannan kes ɗin ne aka ce shi ma namiji yana yin idda. Ma'ana mai mata huɗu idan ya saki ɗaya ba zai iya ƙara wata mata ba sai ta gidan nan da ya saki ta gama idda, ta fita daga hayyacin ikon shi. A wannan yanayin suke cewa in ya auro wata wannan bata gama idda ba, yanzu damar shi ta tafi zuwa ga mata biyar, alhali Allah cewa ya masuna wasu lasa wa ruba, ba a wuce huɗu. Mun ji wannan matsala? Haka nan aka ce wani gaye can ba zai ganta ba ya ce, a lantana kwana biyu fa ina ganin kina ɗan zazzagawa nan, ta ce a ai mun rabu da mai gidan. Ke da Allah. Allah cewa yi wala ta'dhuluhunna ay yankihna azwajahunna, hamma azwajahunna Qur'ani ya ce kar ku hana ta koma ma mijinta. Sannan ayar kafinta Allah ya ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna, mijinta na baya shi ya fi cancanta ya mai da kayan shi, ba wani gaye na waje ba. So a wannan yanayin haramun ne wani ya ganta ya ce a ai kuwa ashe wancan yayi asara, dama an ce sakin wawa. So wannan bata taso ba, har yanzu matan wancan ce sai iddata ta ƙare. Shi yasa aka ce a jina nan guda uku yana da zaɓi, ko ya maido ta ko kuma fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, ko tabbatar da sakin har a ƙare ba cutarwa, Allah ya kiyaye mata kyautar bankwana a rabu, ko kuma ya maido ta, magana ta wuce. So yanzu mun kiyaye wannan abin da Hassan yake faɗa ko? Ya ce au fi thalithata ashhurin in kanat la tahidu, ko kuma yana da zaɓi a cikin watanni 3 in matar ba ta al'ada. Ƙur'ani ya nassa mata biyu ba sa al'ada. Ya ce wallahi ya isna minal mahidi, wannan ba ta al'ada, matan da suka daina al'ada saboda tsufa. Wallahi lam yahidna, da kuma ƴar ƙarama wadda take bata fara al'ada ba saboda ƙarancin shekaru. So duka waɗannan idan an sake su, su ne kaɗai Allah ya ce in irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhur. Idan har saki ya kama kuna neman fatawayya za su yi idda, to idda su su ne wata 3. Don haka yanzu a nau'in mata a game da iddar saki sun zama kashi 4. Kashi nawa? Akwai mai yin jinin al'ada za ta yi jini 3, ko da sai ta shekara za ta gama to ba da wata idda sai jini 3. Akwai wadda ba ta al'ada za ta yi wata 3. Akwai mai ciki, ita ce wa ulatul ahmali ajaluhunna yaushe ay yada'na hamlahunna, ita har sai ta haihu. Sadda ta haihu to sannan ne iddata ta ƙare. So cikin masu rashin yin al'ada akwai tsohuwa, wallahi ya isna min al-mahidi, iddata wata 3. Sannan akwai yarinya wadda bata isa farawa ba, ita ma iddata wata 3. Amma mai al'ada kada wanda ya ce wata 3, jini 3. Amma mai ciki kada wanda ya ce jini 3, haihuwa. Kun gane bambancin rabe-raben? Shi yasa ya ce idan ba ta al'ada to har sai ta yi wata 3. Fa in ba da lahu ay yuraji'aha, daga sadda ya canza shawara yana son ya maido matar shi, kana amlaku bidhalik, Sannan shi ne ya fi cancantar wannan damar, ba wanda ya cancance ta kamar shi. Shi ne wa bu'ulatuhunna a haƙƙu bi raddihinna fi zalika in aradu islaha. Mazajensu da suka sake su, su suka fi cancanta su maido kayansu idan har an samu jituwa. To sai malam ya ce fa in kana gadban, ko da hushi ya jawo, to shi ma dai maganan nana. Fa fi thalathi hiyat, cikin haila uku, aw fi thalathatu ashhur, ko cikin watanni uku, in kanat la tahidu ma yuzhibu ghadabahu. Yace wannan zai zamna har abin ya wuce hushinsa da damuwarsa. Saboda haka duk wani hushi da yake kafin ta gama jini uku ya sauko ya huce ya warke. Kuma wani lokaci ina ba mazaje haƙuri, wani hushin da kake yi kana yin shi da kana da gaskiya, so amma sai ka gane ba hankalinku ɗaya ba, kuma an ce kai ne jagora saboda kai amfani da hankalinka kai hangen nesa. Sannan ɗan uwa in ka sake ta, duk wadda za ka auro irin ta ce. Eh? Kila ma gara mugun da ka san halin shi da mugun da baka san halin shi ba. Ƙarshenta ka ce kai Allah ya ji ƙallanta na, kaga da ita ce ba za ta ci ubana ba, amma yanzu na je na jawo makaina. Daga baya ake kada Allah ya kawo ranar yabo, ko ba rabo da gwani ba sai ranar yabo. Duk abin da da kake ga bata iya ba, ba ta, duk abin da ka sani in ka sa mace biyu wallahi ba ta yiwuwa sai ka samu an fi wannan kaza da kaza, amma ita ma ta fi kaza. La yafraku mu'minun mu'mina, cewa mumini bai kamata ya kwandemin mumina 100% bai ce wannan ta zama useless a ganin shi ne. In kariha minha khuluqan radiya minha al-akhar. In ya kyamaci wannan halin nata sai ya ga wani hali da duk duniya in an tara mata ba mai shi sai ita. Saboda haka ana rufe ido ne da alkhairinta sai a haƙura da matsalolinta. Hassan ya ce, wa ƙalar Hassan, laƙad bayyana Allahu li'alla yandama ahadun fi talaqin kama amarahu Allah. Allah ya yi wannan bayani ne dalla-dalla kada wani ya yi abu ya yi nadama. Shi yasa Allah ya ɗau wannan matakan. Ta yadda in ma kana cikin hushi ka yi abin, to an ba da wata tazara ta ka huce. In ma bincike ne an ba da tazara ta haka tsaya ma haƙiƙa. Kuma gaggauta saki ba shi ba ne. Saki ana buƙatar ka yi istikhara, ka yi azumin kwanuka, ka yi sallar daruruwa, ka dinga neman zaɓin Allah, kada ka yi ka zo ka yi nadama. Wani gani yake ita ɗin banza ne za ta nuna ma baka ji me ta ce ba, wai in na haihu da jini. Ka haihu da jinin ne shi yasa aka ce ma in ka haihu da jini. Ita kanta ta san in baka haihu da jinin ba, ba za ta ma faɗi wannan kalamin ba. Kuma ba a biye mata. Shaiɗan ne ya hau kanta kuma wa in ma yanzaghannaka mina shaytani nazgun fasta'iz billah. Ba a cewa abin da ta sai na mata. Ba halinku ɗaya ba, ba tunaninku ɗaya ba, ba ƙarfin ƙwalwarku ɗaya ba, shi yasa ka siffantu da haƙuri shine magidanci. Ar-rijalu qawwamuna, qawwama ba cikin nuna ƙwanji take ba, cikin daure gwagwarmaya da ƙoƙarin tahammulin ababe. Yanzu kai ne tsadar rayuwa da abubuwan nan sai ka je ka iske ɗan abin da kai ta jala ka samar, ta wofintar, ta lalatas. To saki ai ba zai gyara ta ba. Wani abin mamaki kan ƙwayan magi sai ya saki, wani kan sabulun wanka sai ya saki. To kuma sai aka yi me? Kai kanka ka dawo gida ka ga gidan dundum ko kunna fitila ba ai ba, za ka gane kayi kure.
Kuma shaiɗan ya fi son haka. An ce har a majalisarsa a rayuwa baya farin ciki da wani abu irin sakin aure. Wala an ce in ka zagaya gidaddaji na al'umma Hausa sai ka iske bazawarawa sun fi 'yan mata yawa. Kuma ba mai son shi a auren da ɗiyar shi kuma a sako ta. Amma wani za ka je yana auren shi 60 kamar bunsuru. Sannan ya ce kharrajahu al-qadi Isma'il wa qad ja'ala kathirun min al-ulama al-kinayati ma al-ghadabi kas-sarihi fi annahu yaqa'u biha at-talaq zahiran. Da dama maluma sun kace hahabaici da gegece a cikin hushi, kinaya ta hushi, malamai da dama sun fassara shi da saki. Akwai mai ganin tafi gidanku sai a ce me kake nufi, ko wurgo kwanuka ta waje sai kawai a ga kula tana fitowa ta katanga wur wur, daga ciki ne ake aiko da missiles. Akwai masu cewa wannan kinaya kake na nuna kai dai ba ka yi, to kuma ba ka yi da mutunci ka je ka gayyato ta zuwa gidanka, har da lallaɓa, har da ba da toshi, har da cin hanci, duk dan a yi da kai. To yanzu da ta kwaɓe, kamata ya yi kada ya zanka mai da biki da mummunan hali. An ji an baka haushi, amma ko ba komai yanzu wannan fa har yanzu mai sallah ce, mumina ce, ba kafira ba. Saboda haka me zai fi idan ba ka yi ka karrama ta, ka mutunta ta wajen maida ta zuwa iyayenta cikin mutunci, babu watso kwanoni kan titi, babu zagi da tsinuwa da banka zagi cewa kai ba na mutunci ba ne. Don haka ake cewa mutum mumini idan ya auri mata, in ya ga zai zamna da ita ya karrama ta, in ma ba zai zamna da ita ba, ba zai wulaƙanta ta ba. Kuma haka sai ka fi zama namiji, sai ka fi kama da mutum wanda za a jinjina a ce ma mutum. Amma dai yan uwa, ko da yaya ne, bai kamata a rabu ba cikin yanayi na wulaƙanci. To mu da shafinmu daga kan shi ne nake son mu tsaya. Don haka ya ce malamai da dama sun ƙirga kinaya a cikin hushi a matsayin wakilcin saki. Kinaya shine wani abu da ke wakiltar saki, ba sakin kai ba ƙarara, amma ka yi wani abu da zai iya fassaruwa da saki, wani aiki. Shine na ce kamar tafi gidanku, kamar watso kwanoni waje, da makamancin haka na kinaya. To in ya faru akan fassara shi da saki, sai in ka ce ba shi ba ne. Wala yaqbalu tafsiruha ma'al ghadabi bi ghairi talaq. Ba sa amsa wata fassara da ake da ita cikin hushi matuƙar ba saki ba ne, fassara shi suke da saki akai. Me yasa? Saboda ai abin ya faru ne ba da ba'a ba. Misali, mutum ne ya ce matar shi ta ya kama hannunsa, sai ta ce sakanni, sai ya ce ya sake ta. Kaga in cikin wasa ne ya sake ta, ana ganin hannun ya sake. Amma cikin hushi da tashin hankali da ɓacin rai da ɗaga murya, ba a ɗaukar fassarar ya sake ta nan ya tsaya a hannu. Na'am? Ya sake ta nan cikin hushi da ɓacin rai da tashin hankali da haɗa huska da ɗaga murya, so abin ya wuce hannu. Yasa suke cewa a wannan sai dai ka zo ka ba da wani tawili, amma zai yiwu ka ce hannun ka saki a cikin raha da fara'a da murmushi a yadda. Amma sadda ka ɓata rai, ka turnuƙe huska, ka ɗaga murya, ka haɗa gira ido da ta ƙasa, sama da ƙasa, to ana ganin wannan fa ya wuce hannu abin da ka saki. Shi yasa suka ce la yuqbalu tafsiruha ma'al ghadabi bi ghairi talaq. In dai tare da hushi yayi haka, to ba a amsa wata fassara in ba saki ba. Wa minhum man ja'ala al-ghadaba ma'al kinaya kan niyya. Akwai wanda ya ce idan kai jirwaye da ke nuna alamun saki, amma sai ya zo kuma daidai gabar hushi, to suna fassara hushin a sunan niyya, aikin kuma a fassara abin da ka afkas. Fa auqa bi dhalika talaqi fil batin aidan.
Wannan kuma ya nuna saki ya tabbata a ɓoye a cikin zuci kafin bayyana shi. Fa kaifa yaj'alu al-ghadaba mani'an min wuqu'i sarihi talaq? Idan har an sa niyya tana iya zama saki, to ina ga kuma wanda ya faɗa ƙarara ya saki, kuma duk uban da za ta je ta kira ta kira ba za ta koma ba. A nan ba mai zuwa ya ce ai cikin hushi ya yi da sauransu. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Malam ya ce Allah shine mafi sani, kuma wannan shine ƙarshen hadisin mu. Ban sani ba ko kuna da tambaya.
Idan mutum ya yi niyyar yin saki bai gaya mata ba.
Dama batun bai gaya mata ba, ai bata sani ba, ba kuma yadda za ta sani sai in ya faɗa. Ta yaya za a gane ya yi sakin? Ka ce ya yi niyyar saki bai gaya mata ba. Duk abin da bai hito fili ba ya zama labarin zuciya, ya zama wasuwasi. Saboda daga radda ba wanda ya sani abin da ya a ran shi, in dai bai zartu ba bai fito ba, ba mai iya fassara mashi me yayi.
Ko da ya furta ita in ba ta nan?
Ya furta, inda ya furta inda za ta ji kuma ta ji shikenan. Yayi ne inda za ta ji kuma ta ji.
Amma in ba ta ji ba?
In dai ya sa shaida ya yi, in wanda ya ji ya jiye mata ya yi. Amma da zai ce ya ƙulla niyyar sakinta, ya shirya haka a ran shi, amma da ya zo sai ta ba shi tausayi sai bai yi haka ba, ba mai cewa ya saki matar shi. Ko sai ya iska ta yi kwalliya. Kullum ina ba mata shawara, kwalliyar nan wani sihirul halal ne da ke sarface zukatan mazaje a zamna lafiya. Shi ya sanya makami ne da ya kamata mace ta siffantu da shi, ta zama mai kwalliya, mai tsafta, mai tsari, mai taushin magana, mai sanin ya kamata, mai fara'a, mai murmushi, mai tarban mai gida cikin yanayi mai kyau. Wannan galibi zai mantar da shi dukkan rigingimun da ya baro a hanya. Amma ya yi can wajen BIO ya tare shi kan kwana da ƙyar ya hita, kuma wai kina zuwa ke kuma za ki fara mai gida dan menene kullum in ta jiran ka ba ka fahimta cewa ma ina gidan nan kamar ka shuka dusa sai yanzu kake shigowa. Kuma ita bata san iya gwagwarmayar da ya sha a waje da ƙyar ya kawo nan ɗin ba. Amma ko me kike ji na hushi kila akwai dalili, don haka ba shi ƙofa 99 ta uzuri kafin ki ɗora mashi laifi guda ɗaya. Wa alaikum salam. Ba ruwanka tun da kai ka ba da haƙƙinka ka ce ta zamna, ita ce ta ƙi zama. Don haka a ƙa'ida aka ce la tukhrijuhunna, kai kakka fidda ta, to sai ba kai naka ba. Sannan ita kuma aka ce wala ya kharujna, ma'ana sadda aka ce kai kakka fidda ta, ana jan kunnanka ne akan naka ɓangaren. Da aka tashi ita ma an magana da ita direct ne ba ta hannunka ba, aka ce wala ya kharujna, kaji yadda zamiri ya canza, ita ma katta ce za ta fita a kankin kanta, yadda kai kakka fidda ta ita katta ce za ta fita. Cikin ku duk wanda ya saba ma Allah zai ga ma'ana za ka ce kai baka saurari magana Allah ba, ita ce ta baka haushi, kuma wulaƙanta ta kake sanyi, sai ka nuna mata ka yi ƙarfinta ta ko'ina ta kita da gidan tunda ba gidan ubanta ba ne. To Allah zai jarrabe ka, ba za ka kai ofis ba za ka tuna da irin miya mai zaƙi yanzu shikenan ta tafi. Ba za ka isa ba za ka tuna da kwalliya yanzu shikenan ta tafi. Ba za ka kai duk wannan abubuwan sai Allah ya ta maka recalling nasu, sai ka yi nadama kuma yanzu ka ce don ubanta ta fita. Kai kanka za ka fara zargin kanka me ya jawo ka bi wannan hanya. Kuma ko da a lokacin kana jin ba zai yiwu ba, haka Allah ya yi alkawarin in dai ka yi mata wannan ketir ɗin ka saba doka Allah, to sai Allah ya yi fanishin naka akan wannan matsala. Haka ita ma in ta ce ba ta tsayawa, ai tun da gidan babanta ka ɗauko ta kuma ka ce ba ka yi, to in Allah sai Allah ya maka sakayya kuma sai ta gani.
Kila ma tana zuwa gidansu a ce wallahi to kin ga gidan nan dai babu wani wuri, sai dai ki shiga ɗakin awaki ku rinka kwana da kaji. Da kanta za ta gane kuskurenta, ta ce oh kaga a gidana da sai na wanke 10 in tsoma 5, amma yanzu ka zo kuna rigima da ƙannanka a ɗumamen tuwo. So duka wannan yana daga cikin abin da baka san manufar Allah ba da ya sa doka, to ka bi dokan. Don haka in ka ce mata kai zamanta ɗakin ta ta yi idda ba za ta tafi gida ba, ta ce sai ta fita, shikenan yanzu baka da buƙatar sai ka tursasa ta. Haka ma ita ma idan ta ce za ta zamna ɗakin ta ta yi idda, kai ne ka ce ba za ta zamna ba, to nan ma maganar ɗaya ce. Malam Bala ya ce lokaci ya yi. Shi ne, ai dama ana cewa ko filin ƙwallo lasman na ɗaga wani ƙyalle ya nuna time is over. Saboda kowa ya tashi. Na Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. A muna miƙa ta'aziyyar mu zuwa ga 'yan uwa bisa babban rashi da muka samu a wannan ƙasa na Janar Muhammad Buhari. Allah ta'ala ya gafarta masa. Allah ya kai rahama zuwa kabarinsa. Kamar yadda muka gani, mutuwarsa ta ba mu darussa muhimmai da ya kamata mu lura. Farko dai, yawan masu son ka bai sa ka rasu, bai hana ka mutu. Inda soyayya ce, kuna ganin manzon Allah zai bar duniya? To bare kuma a zo zuwa ga Muhammadu Buhari. Haka duk yanayin matakan tsaro da za a ɗauka don kada ko ƙuda ya je kusa da kai, Allah ya ce aina ma takunu yudrikumul maut. Kuma komin ƙwarewar likita da kiya da ƙwarewar asibitin da aka kai ka ba sa hana ka mutu in lokacin ka yayi. Shi yasa Allah ya ce kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Duk yadda ka guje ma mutuwa sai ta riske ka, amma maganin mutuwa guda ɗaya mu kiyaye shi ga laƙani. Inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa. In dai zaka samu ka cika da kyau da imani, wallahi ko yanzu a tafi kayi sa'a. Saboda haka husnul khatima ya kamata mu dage mu koya a cikin wannan mutuwa. Kun ga dai a kuɗi yanzu ba za ka tara abin da za ka ce Buhari ya cancanci ya samu ba. Duk iya zufa ka ta goshi da kai ma ka haɗa haddasa ta ba za ka kamo shi ba, amma ya tafi ya bar duniya nan. Kun ga inda aka yi masa kabari? A falon shi ne? A sitrum? A bedroom? Wani guri aka samu gefen fence, gefen darni, cikin ciyawa, ƙarƙashin bishiyoyi, wurin da kusan kai in ka je ma kila sai dai kai wajen dan kai fitsari irin na mutanen ƙauye. A can aka kai gawa. Kuma iya muƙamin kenan, ma'ana duk faɗin ƙasar nan da ya mulka, rabon shi kenan wannan ɗan foshin ɗin. Shi ne kaɗai gidan shi na dindindin. So kun ga wannan ya nuna mana duniya mu bi ta a hankali. Baya yiwuwa mu ruɗu da ita har ta kai ga tafiya da mu ta kai mu ta baro mu. Saboda haka kullum mu rinƙa roƙon Allah kyakkyawan ƙarshe. Annabi Rahma yana Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Da dama masu cewa mu ba mu yafe ba, ya mana ba daidai ba, tunda dai har ya gaya ma matar shi cewa a roƙi 'yan Najeriya su yafe masa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna ay yaghfira Allahu lakum. Ku yi yafiya, ku yi afuwa, kuma ba kuna son Allah ya yafe maku ba? Saboda haka ba wanda zai ce dole sai ka yafe haƙƙinka, amma ka gaya mai in baka.